بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين ورحمة الله. Muna yau ranar Laraba, 6 ga watan Ramadan, shekara ta 1441 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 29 ga watan Afrilu, shekara ta 2020 miladiya. Insha Allah za mu ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma a aya da muka kwana a jiya, wato za mu sake maimaita ta: inna rabbaka ya'lamu annaka taqum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن ربك يعلم أنك تقوم أدنى من ثلثي الليل ونصفه وثلثه وطائفة من الذين معك، والله يقدر الليل والنهار. علم أن لن تحصوه فتاب عليكم، فاقرؤوا ما تيسر من القرآن. علم أن سيكون منكم مرضى وآخرون يضربون في الأرض يبتغون من فضل الله وآخرون يقاتلون في سبيل الله، فاقرؤوا ما تيسر منه، وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأقرضوا الله قرضا حسنا، وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله هو خيرا وأعظم أجرا، واستغفروا الله، إن الله غفور رحيم.
Na'am. To bayan da Allah madaukin sarki ya yi mana bayani game da ranar alkiyama da kuma tsorace-tsorace masu girma da ke cikin wannan rana da kuma tanadin da Allah subhanahu wata'ala ya yi na azaba ga waɗanda sun ka kafirce ma Alƙur'ani mai girma da ayoyinsa. To nan sai sura ta dawo tana magana da abin da ta fara da shi farko. Da wannan malamai suke cewa a jerin surorin Alƙur'ani mai girma gaba ɗai, sura 114, babu wata sura wadda ƙarshen ta ya shafe farkonta in ba wannan sura ba. Domin farkon surat an nuna an wajabta ma Annabi sallallahu alaihi sallama tsayuwar dare tare da shi da sahabbansa, ko dai su tsayi rabin dare ko kuma su tsayi sulusin abin nan, sulusin dare, ɗaya bisa uku, ko sulusani, kashi biyu cikin uku na dare. Amma ba a yarda su kasa daga ɗaya bisa uku ba, ba a yarda su wuce kashi biyu cikin uku ba. An ka ce wannan ya zama wajibi akan Annabi sallallahu alaihi sallama da shi da sahabbansa. To wannan aya da za mu karanta ita kuma sai ta yi bayanin cewa wancan wajabcin da an ka ɗora masu an shahi wannan, saboda dalilai da Allah zai ambata mana a cikin surat, wanda yake addinin Musulunci addini ne na sauƙi.
Yana kira zuwa ga sauƙi, babu wahala, babu tsanani a cikinsa. Sai Allah ce, inna rabbaka, lalle Ubangijinka ya Muhammadu sallallahu alaihi sallama, ya'lamu, ya san, annaka, kai, taqumu, kana tsayuwa, adana min sulusayil laili, mafi karanci wato daga kashi biyu cikin uku na dare, wa nisfahu, kana tsayuwa rabin dare, wa sulusahu, da kuma sulusin dare. Bil jarri, an karanta shi da jarra, inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adana min sulusayil layli wa nisfihi wa sulusihi. Dan aka karanta shi da jarra ya zama adafun ala sulusai, ya zama adafi ga sulusai. Wa bin nasbi, in ku an karanta shi da nasba sai zama adafun ala adana, wato adafi ne ga adana. Wa qiyamuhu kazalika, tsayuwarsa kamar haka, nahwa ma umira bihi awwal sura, kwatankwacin yadda aka umarce shi da shi ne farkon sura, haka annabi ke tsayuwa. To Allah ya san kana tsayuwa, wa ta'ifatun, da wata jama'a, min allazina ma'aka, daga waɗanda suke tare da kai. Adafun, shi ma adafi ne ala zamiri taqumu, ga zamirin taqumu. Wajaza, ya halatta a wani adafi min gairi ta'kidin lil fasli, ba tare da ƙarfafawa ta saboda rabewa. Fa qiyamu da'ifatin min ashabihi kazalika, tsayuwa wata jama'a daga sahabbansa akan haka, litta'assi bihi, don koyi ne da annabi. Wa minhum man kana la yadri kam salla min al-layli, daga cikin sahabbai akwai wanda bai san ma me ya sallata ba cikin dare, illa kawai da ya raka'a biyu sai ya sallame, ya sake kabbarta ya kawo wasu raka'o'i biyu, haka yake ta yi. Wa kam baqiya minhu, bai san menene ya rage daga cikin daren ba, ma'ana shi bai lissafi. Fa kana yaqumul laila, ya kasance yana tsayuwar dare kullahu duka, ihtiyatan, dan kewayewa. Faqamu, sahabbai sun tsayu tare da manzo sallallahu alaihi sallama, hatta tafakhat aqdamuhum sanatan, har sai da ƙafafunsu sun kai kumburi tsawon shekara guda suna qiyamul laili, aw akasara, ko da shekara guda. Fa khuffifa anhum, sai an ka sassauta musu wannan wajabci. Qala ta'ala, sai Allah ya ce, wallahu yuqaddiru al-laila wan nahar. Allah yana ƙaddara wa dare da yini, ma'ana yana ƙididdige sa'o'in dare da yini. Alima, Allah ya san, an lan tuhsuhu, an ɗin nan mukhaffafa min thaqila, ismuha mahzufun. Wato yadda lamari yake, lan tuhsuhu, ba za ku iya ƙididdige shi ba. Ay al-laila, ba za ku iya lissafi sa'o'in dare ba. Litaqumu, don ku tsayi, fi ma yajibul qiyamu fihi, ga abin da tsayuwa yake wajaba a cikinsa, illa bi qiyami jami'i, sai in kun tsayi dukansa. Wa zalika, wannan ko tsayuwar dare duka, yashuqqu alaikum, yana da wahala gare ku. To Allah ya san da wannan, fataba alaikum, sai ya dawo da ku, ay raja'a bikum, ya dawo da ku ila takhfifi, zuwa ga shari'a mai sauƙi. Don haka faqra'u, ku sallaci ma tayassara min alquran, abin da ya sauƙaƙa na alqur'ani. Na an ce ku karanta abin da ya sauƙaƙa na Qur'ani, alhali ana nihin sallah. Wato wannan abin da ake ce majazun mursal ga malaman balaga. Ai fi sala, cikin sallah ku karanta abin da ya sauƙaƙa, bi an tusallu, ku sallaci ma tayassara, duk abin da ya sauƙaƙa. In raka'a biyu kun ka samu, wannan ya isa. Wannan ya nuna ɗauke wancan wajabci kenan. In ka samu dama, to har yanzu an so, mustahabbi ne, sunna mustahabbiya, ka rayar da dare ko da da raka'a biyu ne a can cikin dare. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ambaci tanadin da ya ma waɗanda suke a tsayuwar dare, kuma bai ayyana shi ba, sai ya bashi dunkule sakamakon a suratu Sajada. Yake ya fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yunin jaza'an bima kanu ya'malun. Babu wata rai wadda ta sa abin da aka yi masu tanadi su masu tsayuwar dare na sanyin idanu, wannan sakamakon abin da suka aikata. Wato waɗanda suke tsayuwar dare, Allah ya masu wani tanadi na musamman a ranar alkiyama wanda ba wanda ya san hakikaninsa sai shi Allah subhanahu wata'ala. Don haka ko da a sallar tahajjud ba wajibi ba ce, To yana da kyau musulmi ya samu wani lokaci wanda zai sallaci wannan sallah ta tahajjudi ko da raka'a biyu ne. Alima an sayakunu minkum marda, wato Allah ya san cewa marasa lafiya za su kasance daga cikinku, za a samu marasa lafiya. Wannan yana cikin uzurin da yasa Allah ya ce ya ɗauke wajabcinta. To kun ga wanda an mara lafiya ba zai iya yin wannan ba. Wa akharuna, sannan Allah ya san waɗansu yadribuna fil ard, suna tahiya a cikin ƙasa, ay yusafiruna, suna tahiya, yabtaguna min fadlillahi, suna nema daga falalar Allah, ay yatlubuna, suna nema min rizqihi, daga arzikinsa, bit tijarati, da fatauci, wa gairiha, da waninta. Wato su je wajen kasuwanci su sau su kawo ma al'umma, su sayan musu da sauƙi su samu riba. To wannan aiki nasu Allah ya albarkace shi. Har ma a malaman tafsiri sun nuna cewa Allah Tabaraka wa ta'ala ya daidaita tsakanin darajar masu jihadi da waɗanda 'yan kasuwa masu neman dukiya ta halat domin su ciyar da kansu ko su ciyar da iyalinsu ko su taimaki wasu. Sai aka nuna wannan aikin da suke yi kamar jihadi ne, tare da sun samu riba idan dai niyya ta kyautata. Wannan ya nuna muna addinin mu addini ne wayayye, addini ne na ci gaba, wanda yake ya haɗa duniya da lahira, kuma duniyar ita kanta ya albarkace ta idan ya zamanto an sa kyakkyawan niyya a ciki. Shi yasa ya zo a cikin hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma min jalibin yajlibu ta'aman min baladin ila baladin fa yabi'uhu bi si'ri yawmihi illa kana manzilatuhu inda Allah manzilata shuhada. Babu wani wanda zai jawo kayayyaki, a daɗa abinci ne ya jawo ko sutura ce ko wasu abubuwa da al'umma suke da buƙata, yadda ya ɗauko shi daga wata ƙasa ya kawo shi a ƙasarsu, ya sayar da shi da farashi na wannan lokacin yadda ake sayar da shi, face matsayi ne ya zama wurin Allah a matsayin waɗanda sun kai shahada fagen fama fi sabilillah. Sannan manzon Allah ya karanta wannan aya ya ce wa akharuna yadribuna fil ardi yabtaguna min fadlillah wa akharuna yuqatiluna fi sabilillah. Waɗansu kuma suna ta jihadi hanyar Allah. Wa kullum min al-fariqi thalatha, duk waɗannan ƙungiyoyin guda uku, marasa lafiya da wanda suke tahiya wajen kasuwanci da wanda suke tahiya wurin jihadi, ya shuqqu alaihim ma zikira, abin da aka ambata yana da wahala gare su a fi qiyamil layli, ga tsayuwar dare. Fa khuffifa anhum, sai an ka sassabta masu bi qiyami, da tsayuwar ma ta yassara, abin da ya sauƙaƙa minhu ga daren. Summa nusikha zalika, sannan wani wajabci an ka shahe shi bi salawatil khams, da salloli guda biyar. Wannan shahe wajabcin qiyamul laili ya takaita ne ga al'umman manzo sallallahu alaihi wasallam, amma shi Annabi sallallahu alaihi wasallama an ce yana nan wajabcin qiyamul laili yana nan a kansa, shi ba shahi masa ba. Wannan shine mazhabar Imam Malik. Imam Shafi'i ya ce a'a, nusikha fi haƙƙi, ko shi manzo Allah gehe ne shi ma an shahi, wato sai dai in ya ga dama. Amma duk da haka, duk da cewa an shahi wajabcinsa, manzo Allah yana tsayuwa cikin dare yana sallah har ƙafafunsa su kumbure. Aisha ta tambaye shi ta ce, ya manzon Allah, me yasa kake ɗora ma kanka abin da Allah bai ɗora maka ba? Kuma an ce an gafarta maka abin da ya gabata na laihinka da wanda ya jinkiri. Sai ce, ya Aisha, afala akunu abdan shakura? Aisha, duk ni'imomin ga da Allah ya ma, ashe bai kamata in zama bawa mai godiya ga Allah ba? Ai ko ba ni da wani laihi ga Allah, to ni'imomin da ya mini ya cancanta in nuna godiya ta gare shi, shi yasa nake tsayuwa ina waɗannan salloli. Idan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tsayuwa da irin wannan sallah tare da bai da kowane irin laihi a wurin Allah don godiya ga Allah, ashe mu ne muka yi cancanta da mu yi ƙoƙarin raya irin waɗannan ibadodi. Faqra'u, ku karanta, ma tayassara, abin da ya sauƙaƙa, minhu, daga Alƙur'ani. Wa aqimus salata, ku tsayar da sallah, al-mafruḍa, ta farilla. Wannan kenan ita ce wadda shahi wancan. Wa atuz zakata, kuma ku bayar da zakka. Wa aqridullaha, ku ba Allah ramce.
Da an tunfiqu, ku ciyar da ma siwal mafrudi, banda abin da aka farlanta min almal na dukiya, fi sabilil khair, a hanyar alheri. Bayan ka fitar da abin da yake na wajibi cikin haƙƙin dukiya, shine zakka, to kuma ana neman ka da ka bayar da sadaka ta taɗawu'i, wannan don ka haɗa tsakanin farilla da ainihin nafila, don mizanin ka, sikelin aikin ka ya ƙara ɗaukaka ya bunƙasa a ranar alkiyama. Shine ku ba Allah ramce ƙardan hasana, ramce wanda yake mai kyau. An tibi kalbi, in za ku bayar, ku bayar da daɗin zuciya. A rayuwarka tana mai jin daɗi ga abin nan da kake bayarwa. Wa ma tuqaddimu li anfusikum, duk abin da kun ka gabatar ga kawunan ku min khairin, na alkhairi, tajiduhu, za ku tarar da sakamakonsa, inda Allah, a wajen Allah. Huwa khairan, shine mafifici, mimma khallaftum, ga abin da kun ka bari nan duniya. Wato abin da ka ba Allah shi an naka, abin da ka bari nan wannan ba naka ba ne. Shi yasa wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an yanka rago ko kuma akuya a gidansa, sai ce duk a rabe naman nan sadaka, a raba mu makwabta da sauransu. Ana rabawa sai ya zan ƙafa ƙafa kawai ta rage. Manzon Allah ya zo ce, "Aisha, me ya rage cikin ragon nan?" Ta ce, "Ba abin da ya rage illa ƙafa." Ya ce, "To duk ragon nan yana nan, ƙafan nan dai an babu." Wato ma'ana abin nan da mun ka ba Allah shi akwai. Wanga da ba mu bayar ba, ba namu ba ne. Wannan uslubi ne na hikima, irin yadda yake jawo hankalin mutane game da ciyar da dukiya domin amfaninsu ga makomarsu lahira. To abin da kuka gabata ya hi daga abin da kun ka bari. Wa huwa faslun wa ma ba'dahu in lam takun ma'rifa yushbihu al-imtina'i min at-ta'rif. Wa a'zama, kuma shine mafi girma ajaran lada, wancan da kuka bayar. Wastaghfirullah, ku nemi Allah gafara, wato yaye muku daga zunubanku. Inna Allah, lalle Allah, gafurun, mai yawan gafara ne, rahimun, kuma Allah mai jinƙayi ne, lil mu'minina, ga waɗanda suke masu imani. Allah ya gafarta mana. Wannan shine ƙarshen wannan sura mai girma. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ba mu lada abin da muka karanta daidai, wanda muka yi kuskure kuma Allah shi yahe muna. Allah ka azurta mu da aiki da abin da ka sanar da mu. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المدثر، قم فأنذر، وربك فكبر، وثيابك فطهر، والرجز فاهجر، ولا تمنن تستكثر.
Na'am. Suratul Muddathir. Wannan sura ana kiranta Suratul Muddathir. Makkiyatun, Allah ya saukar da ita ne Makka ga manzon rahama Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa hiya 55 aya. Sura tana da ayoyi 55. Abinda maudu'in sura yake kewaya a kansa, kamar surar da ta gabata ne, ba su da bambanci. Tabbatar da samuwar Allah da kaɗaita Allah da cancanta bauta masa shi kaɗai, da tabbatar da gaskiyar Alƙur'ani da wanda aka sauka da Alƙur'ani, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi sallama, da kuma tabbatar da abin da kafirai sun ka daɗe suna musu na tayarwa bayan mutuwa. Allah ya tabbatar da cewa akwai tashin alkiyama, sannan akwai ba da sakamako ga waɗanda sun kai ƙwarai su tafi zuwa aljanna, Allah ka samu cikinsu, waɗanda kuma sun kai ba daidai ba su tafi zuwa wuta, Allah ya tsare mu. Sannan suran mai girma ta yi wannan farawa, farawa ta ɗaukakawa, magana ta tafsasawa zuwa ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi sallama, kamar yadda surar ta gabata ta fara. Allah ya ce masa can surar ta gabata, "Ya ayyuhal muzammil," nan ma ya ce masa, "Ya ayyuhal muddathir," bai kama sunansa ba. Wannan duka don a nuna ɗaukaka da girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama saman dukan annabawa da manzanni. Sura mai girma ta yi magana game da gaskiyar wannan Alƙur'ani mai girma, Kamar yadda sura kuma ta yi magana game da wani shaƙi wanda ya ƙaryatar da Alƙur'ani, ya yi ƙoƙarin ɓata wannan saƙo da Allah saukar ga yayan manzanni, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, shine Walid ibn al-Mughira. Wannan ya yi haka saboda ɗaya ya ga Allah ya wadata shi da dukiya, kuma Allah ya wadata shi da 'ya'ya waɗanda suke halartar wuraren taro, ya ga dai ni'imomi daban-daban Allah ya masa. To maimakon ya yi godiya ga ni'imar da Allah ya masa, sai ya kafirce ma ni'imar da Allah ya masa, ya dinga faɗa da addinin Allah. Allah ya gaya mana yadda ya yi da shi da kuma irin yadda ƙarshensa ya zama, ya mutu a walakance kuma ya koma zuwa ga makoma da mummuna, ita ce wuta. Sannan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba mu bayani game da wutar jahannama, Allah kiyaye mu gare ta, da irin yadda take da kuma irin azabar da ke tattare a cikinta. Sannan Allah ambaci wutar cewa ya sanya mata mala'iku guda 19 wayanda suke tsaronta. Bayan da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya gaya mana wannan, sannan Allah Tabaraka wa Ta'ala ci gaba da rantsuwa da wata da kuma sauran halittu da na biyo baya waɗanda Allah ya rantse da su, ya ambaci cewa lalle wutar jahannama, ya ce innaha la ihdal kubar, lalle ɗaya ce daga cikin manya-manyan musibu ita wutar jahannama. Bayan da Allah ya ƙare mana bayani game da wannan, sannan ya juyo ya magana game da hawar, tattaunawa da za ta kasance tsakanin 'yan aljanna da kuma 'yan wuta a ranar alkiyama. 'Yan aljanna na aljanna, 'yan wuta na wuta, inda za su cewa ma salakakum fi saqar, qalu lam naku minal musallin wa lam naku nut'imul miskin wa kunna nakhudu ma'al kha'idin wa kunna nukazzibu bi yawmiddin hatta atana al-yaqin. Sai Allah ya ce fa ma tanfa'uhum shafa'atu shafi'in. Sannan suran mai girma ta dawo tana zargi, tana kwankwasa zukatan Qurayshawa wa'anda ya zamanto sun bijire ga wannan saƙo da Allah ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda akwai ɗaukakar su da darajar su a cikinsa. Allah ya magana ya ce fa ma lahum an tazkirati mu'ridin ka'annahum humurun mustanfira farrat min qaswara. Sannan Allah ya bayanin shubuhan mushrikai game da yin rashin imani da Annabi sallallahu alaihi wasallama, wai kowannensu abin da ya kaso shi ma a bashi saƙo na littahi kamar yadda Allah ya ba manzon Allah. A ba su. Bal yuridu kullu imri'in minhum an yu'ta suhufan munashshara. Kowa sai kai a bashi takarda buɗaɗɗiya daga Allah, shi ma an yi shi annabi kamar da Allah ya annabi. To Allah ya ɓata wannan shubuha tasu, kuma Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi bayanin ƙaryarsu da kuma makomarsu. Sannan daga ƙarshe sura ta yi magana cewa Allah shi ne wanda ya cancanta a ji tsoronsa, kuma Allah shi ne wanda ya cancanta ya zama mai gafara ga zunuban bayinsa. Wa ahlut taqwa wa ahlul maghfira. Kamar yadda za mu ji waɗannan bayanai a cikin wannan sura mai girma. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya ayyuhal muddathir, ya kai wanda ya lulluɓe. Ga kamar wancan da aka ce ya ayyuhal muzammil. Ay annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa asluhu, asalinsa almutadaththir. Udgimatit ta'u, sai aka yi idgamin ta'un fi dal, cikin dal. Sai an ka ce muddathir. Ay almutalaffif, wanda ya lulluɓe bi thiyabihi, da tuhahinsa. Asalin kalmar disar shine rigar da za ka sawa saman wadda a can ciki. A waccan ita ake ce ma shi'ar, wadda ake bi ma jikinka. To amma wagga da sama gare ta ake ce ma disar. To cewa ya kai wanda ya lulluɓe, a inda nuzulil wahayi alaihi, lokacin da wahayi ya sauka gare shi, ya kai wannan ƙum tashi, ba lokacin bacci ba ne, ba lokacin lullubewa ba ne, fa anzir, ka yi gargaɗi. Ai khawwif, ka tsoratar da ahla Makka, mutanen Makka, annara, ka tsoratar da su wuta, in lam yu'minu, ba su imani ba. Ba lokacin hutawa ba ne. An ambata cewa wato malamai sun saɓani Game da wace sura ce ta fara sabka Alƙur'ani mai girma. Amma dai magana wadda ingantatta, wadda Imamul Bukhari ya tabbatar a cikin sahihu ɗinsa, cewa sura da ta fara sabka ita ce Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Sannan bayanta, a lokacin da yana kogon Hira, mala'ika Jibril ya zo masa, ya dawo gida zuciyarsa na bugawa tana karkadawa, ya ce ma Khadija, "Zammiluni, zammiluni, ku lulluɓe ni, ku lulluɓe ni." Yana lulluɓe din sai mala'ika Jibril ya sauka da wannan aya, "Ayyuhal muzammil, qumil laila illa qalila." To bayan wannan sai wahayi kuma ya tsaya, an kai kwanaki wahayi ya cik bai sake sauka ba, har annabi ya samu damuwa, yana jin damuwa da baƙin ciki. Har wani lokacin ya hito yakan hau tsororuwar dutse mai tsawo da niyyar ya faɗo da can sama ya mutu saboda baƙin cikin wahayin da ke zo mishi ya yanke. To sai mala'ika ya bayyana gare shi, ya ce, "Ya kai Rasulullah, kai manzon Allah ne da gaskiya." Sannan sai samu natsuwa. To bayan wannan yankewar wahayi, to sannan sai wagga sura ta sauka. A lokacin da ya ga mala'ika ɗin nan ya ce masa, "Kai manzon Allah ne da gaskiya," to sai sake dawowa gida, yana zuciyarsa na karkaɗawa. Ya ce ma ainihin ita Khadija, sai ce mata, "Dassiruni, dassiruni." Wato ita ce kamar sura ta uku ga sauka bayan Iqra. To sai an ka ce ka tashi ka yi gargaɗi. Wa rabbaka fakabbir, ka girmama Ubangijinka shi kaɗai. Ai azim, ka girmama Allah an ishrakil mushrikin, daga shirkar da mushrikai suke yi. Kai kar ka haɗa Allah da komai. Wannan yana ɗaya daga cikin maudu'in surar, kaɗaita Allah da bauta shi kaɗai, kada haɗa shi da kowa. Wa thiyabaka, kuma tufahinka, fatahhir, ka tsalkake su. Ay anin najasati, ga najasa. Au qasirha, ko kuma ka gajartar da wato tufafinka, kada ka yi su masu jan ƙasa. A khilafa jarril arab thiyabahum, saɓani yadda Laraba suke jan tufafinsu khuyala don takama. Rubbama asabatha najasa, tana yiwuwa najasa ya zama to sun samu wannan in kai tuhon yayi tsawo yana kaiwa ƙasa. To sai aka ce a kai ka kai irin wannan ɗabi'a ta mutanen jahiliya. Shi yasa zo hadisi, annabi ya ce, "Izarul mu'min ila ansafi saqaihi," wato gyabtun mumini zuwa rabin ƙwabrinsa, ƙwabrinsa guda biyu. Wala junaha alaihi fi ma bainahu wa bainal ka'baini, amma babu laihi gare shi tsakanin ƙwabri zuwa ga idanun sawu. Wato dan wandonsa ya kai nan ko rigarsa ta kai ba komai. Wa ma kana asfala min zalika, amma abin da ya wuce nan ya kai ƙasa, fa fin nari, to wuta, wato yana wuta. Saboda haka abu ne kaman na wauta da rashin hankali, mutum ya tsawaitar da tufahi ne su kai ƙasa suna jan ƙasa, sai ya koma yana tunguma su da hannuwa yana ja. Wannan baya daga cikin tufofi na sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To sai aka ce tufafinka ka tsalkake su. Bayan tsalkakewar jiki, to sai kuma tsarki na tufafi. Saboda mi? Sallah ba ta inganta idan ya zamanto tufa yana da najasa. Akwai buƙata ɗaharatul badani da ɗaharatul saubi da taharatul buq'a. A samu tsarki na jiki, a samu tsarki na wurin da zaka sallah, a samu tsarki na tufafin da zaka sawa. Wannan sharaɗi dole a same su. Saboda haka sai aka umarci Annabi sallallahu alaihi wasallam da wannan. Wannan na ƙara nuna muna addinin mu na musulunci addini ne na tsafta, ba addini ne na ƙazamta ba. Idan ka ga musulmi ƙazami, to ya ba karanta da Qur'ani ya bashi ne. Amma da zai bi karanta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, to ba yadda za a yi a samu musulmi yana da ƙazamta. Ƙazamta sai dai ga waɗanda aka kafirai, waɗanda ba musulmi ba, don ba su da addini saukakke wanda ke gwada musu yadda ya kamata su tsaftace kawunansu. Don haka za mu ga cewa kullum aƙalla an ɗora mana cewa mu wanke hannuwanmu sau biyat, shine arwalla. Bayan kuma akwai wankan janaba. Idan janaba ta same ka sai ka yi wanka. Wannan duk tsaftace bayan ibada. Sannan mace Idan jinin haila ya ɗauke ta yi wanka, idan jinin biki ya ɗauke ta yi wanka, sannan bayan wanka irin na ranar Juma'a ko bayan wanka na Idi da wanka na harama in za ka yi harama da hajji ko umra, duk waɗanganan bayan zaman su ibada duk tsarki ne, ya tsafta ce wadda ya zama to Allah ya umarci muminai da su yi wannan. Saboda haka musulmi bai zama ƙazami, addini mu addini ne na tsafta wanda ke kula da tsafta. Warrujiza, sannan bautar gumaka, fassarahu Nabi sallallahu alaihi wasallama, annabi ya fassara ar-rujuz bil awthan, da gumaka. Wato bautar gumaka fa hajur, ka ƙara ƙaurace musu. Aidum ala hajarihi, ka dawwama akan ƙaurace ma bautar gumaka. Dama annabi bai bautar gumki. Ba wai ana nihin yana bauta an ka ce ka bari ba, a'a, ko dore bai bautar gumki. Wannan kamar yanda koyaushe muke cewa ihdinas siratal mustaqim cikin sallah, Allah ka shiryar da mu tafarki madaidaici, ba ana ne ba mu bisa shirya ba ne, a Allah ka ƙara dawwamar da mu ne ake nihi. To shi abin nan bautar gumaka ka ƙaurace masa. Wala tamnun, ka karanta shi? Wala tamnun, kakka yi kyauta, ka yi baiwa, tastakthir, ka ga yawan abin da za ka bayar. Wato na Allah yana ce ma Annabi sallallahu alaihi sallama, a duk abin da za ka bayar kakka ga yawa ne. In dai abin da ya shafi taimaka ma addini ko taimaka ba bayan Allah, da ka ɗauka kawai bayas. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi sallama babu wani mutum da an ka samu mai alheri da kyauta kamata. Ko iska wanda aka sakowa, wanga da muke shaƙe mu rayu da shi, bai kai kyautar manzon Allah ba. Musamman a cikin wannan wata na Ramadan, an ce idan ya kama, manzon Allah shine mahi baiwa da alheri ga bayan Allah minar rihil mursala, daga iska da ake sakowa, manzon Allah ya yi shi. Saboda haka annabi ba wanda ya kai kyauta ta da alherinsa. Kuma shi yasa saboda alherinsa har ya kai yana jin nauyin ka ce mai bani, manzon Allah zan bai baka ba. Takan kama ma ce je ka ci mana bashi in abin yanzu mu biya don ya alheri. To Annabi sallallahu alaihi wasallam mutum ne mai alheri, mai yawan alheri wanda ba wanda ya kai kamar shi. Shine ma'anar wala tamnun tastakthir. Kar kai baiwa kana ganin yawan abin da ka bayar. Ko kuma malamai sun ce wala tamnun, kar ka yi baiwa, tastakthir, ka nemi a baka fiye da wanda ka bai. Duk yana ɗauka haka. Wato kaman abin gada ake ce ma, kaman buki. Ko abin da ake ce ma kaiwa. Bin raf'i halun. Ai la tuti shay'an, kakka ba da wani abu. Litatluba akthara min, don ka nemi fiye da wanda ka bayat. Wa hadha, irin wannan kyauta wanda ake cewa kakka bayat, ka nemi a baka wadda fiye da wadda ka bai, khasun bihi sallallahu alaihi wasallam, yake banta da annabi. Li'annahu ma'murun, domin shi annabi abin umurta ne bi ajmalil akhlaq, da mafi kyawun ɗabi'u, wa sharafil adab, da mafi ɗaukakan ladubba. Shi an ka hana da wannan, amma mu ba hana ba. Yana yiwuwa in zo har hidima ta kama ka, in kawo taimako in baka, ina 10,000 ko 50,000 ko dai nawa ne. Abin nan da na baka ba na baka ne haka nan ba, son da ka nima in ta kama kai ko kai wani abu, wannan ya halatta. Sannan kuma in ta kama ni baka bani ba, ina dama in zo in ce baka ni kayana, ya halatta. Ba laifi ba ne. Amma shi annabi shi an ka hana daga irin wannan. Wali rabbika.
ولربك فاصبر فإذا نقر في الناقور فذلك يومئذ يوم عسير على الكافرين غير يسير.
Wali rabbika fasbir, kuma game da kira zuwa ga addinin Ubangijinka, ka yi haƙuri. Domin idan babu haƙuri, to wannan saƙon ba zai isu ga mutane ba. Za ka haɗu da cutarwa, za ka haɗu da izgili, za ka haɗu da abubuwa daban-daban daga waɗanda za ka kira zuwa gare su. To don haka ka yi haƙuri. Wannan ita ce al'ada, ita ce sunnan wannan addini. Duk wanda ya ce zai kira zuwa gare shi, to dole sai ya yi Ya ɗauki makami na hankuri ya lulluɓa shi, in ba haka ba to ba zai iya aikin ba. Ay alal awamiri, ka yi haƙuri akan umarce-umarcen Ubangiji, wan nawahi, da hane-hanensa. To sannan bayan da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ƙara waɗannan bayanai, sai ya dawo game da bayanin tsarmukan ranar alkiyama da tsanance-tsanancen da ke cikin wannan rana. Sai Allah ce, fa'iza nuqira, idan aka yi busa, fin naqur, a cikin ƙaho, ay nufikha, an ka yi busa, fi suri, cikin ƙaho, wa huwa alqarnu, shine ƙaho, annafkhatu thaniya, busa ta biyu, wato busa kenan ta tashi, tashin alƙiyama. Fa zalika, wannan lokacin, ai waqatun naqar, lokacin da aka yi wannan busa, yawma idhin, wannan lokacin, wannan ranar, yawmun asir, yini ne wanda yake mai wahala, mai tsanani. Wal amil fi idza ma dallat alaihi jumla, wato abin da amili a cikin iza ɗin can, abin da jumla ta yi nuni gare shi, ai ishtadda al'amru, al'amari ya tsananta. Wato wannan lokacin da aka yi wannan busa cikin ƙaho, to yini ne wanda yake mai tsanani, yini ne wanda yake babu sauƙi a cikinsa. Alal kafirina, ga kafirai, gairu yasir, ba mai sauƙi ba ne. Wato wannan yinin ba mai sauƙi ba ne ga kafirai. Fihi dilalatun, a cikin wannan akwai nuni, ala annahu yasirun, cewa wannan yini yana da sauƙi, alal mu'minina, ga mu'minai. Ai fi usrihi, ga tsananinsa, tsananin da yake da shi ga kafirai, to amma ga mu'minai Allah mai sauƙi ne, zai sauƙaƙa shi. Tunda an ce yini ne wanda yake za a tsayi gwargwadon shekara 50,000, kuma da shekarun lahira ba na duniya ba. To waɗannan shekarun kafirai za su gane shi haka, amma masu imani Allah zai takaita musu shi, za su gan shi kamar mutum ya ƙara sallah farilla. Haka Allah zai gwada mumini. To sai Allah ce,
ذرني ومن خلقت وحيدا وجعلت له مالا ممدودا وبنين شهودا ومهدت له تمهيدا ثم يطمع أن أزيد.
To bayan da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ƙare mana bayani game da ranar alkiyama da kuma tsananin da ke tattare a cikin wannan yinin, manufa ga wannan don ƙara sanya shauƙi ga masu imani akan tsayuwa da bautar Allah, waɗanda suke ba masu imani ba su karkato su daina shirkar da suke, su kaɗaita Allah da bauta domin kuɓuta daga azaba da tsananin wannan yini. To a nan kuma sai Allah ya juyo yana magana ga wannan shaƙi, wannan mutum mara arziki na duniya da lahira, shine Walid ibn al-Mughira, wanda yake suna kira ne Raihanatu Quraish, wai turaren Qurayshawa, kuma ana kira ne Wahid, wanda babu tamkatai, haka aka ce mai saboda dukiya. A cikin garin Makka Allah ya bashi dukiya ta kuɗi, sannan Allah ya bashi dukiya ta raƙumma, ya bashi dukiya ta tumaki da awaki, duk Allah ya bashi wannan. Sannan ya bashi gona ƙatanya a can Ɗa'ifa, wadda yake abincin da ke cikinta bai yankewa lokacin bazara ko lokacin sanyi, ko yaushe akwai. Sannan kuma Allah ya bashi 'ya'ya guda 10 duk maza, ba a yanke wani abu wajen majalisar shawara sai tare da shi. To Allah ya mashi ni'ima daban-daban. Maimakon wannan ni'ima ya tuna wanda ya bashi ita ya gode mai, yawa da ya ce don ni'ima ta dawwama ta ƙaru, to sai ya butulce ma Allah. To shine Allah ya ce muna, ya ce zaruni, ka banni, ai uturukni, ka banni. Na Allah yana magana da wa? Yana magana da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Wa man khalaqatu, da wannan da na halitta, wahida, shi kadai. Halun min man aw min damiril mahzuf min khalaqatu.
Ai munfaridan, wato wanda na halitta shi kadai, bila ahlin wala malin, bai da iyali, bai da dukiya, shi kadai ya taho, ka banni da shi. Huwal Walid ibn al-Mughira al-Makhzumi, shine Walid dan Mughira wanda yana cikin kabilar Bani Makhzum. Waja'altu lahu, na sanya masa malan, dukiya, mamdudan, miƙaƙa, ai wasi'an, mai faɗi, muttasilan, sadadda, minaz zuru'i, an ka bashi albarkar noma, wadduru'i, an ka bashi albarkar dabbobi, wat tijara, sannan ga fatauci. Bayan wannan ni'imomi Allah ya bashi wa banina, da 'ya'ya, ashara, guda 10, aw akasar, ko fiye da 10. Shuhuda, wannan suke halarta wuraren taruka, a yashhaduna mahafila, wannan suke halarta wuraren taro, wa tusma'u shahadatu, in sun ba da shaida kuma saurara musu akai. Bayan duk wannan, wa mahattu lahu, ni shinhuda masa, fil aishi, ga rayuwa, wal umri, da rayuwa, wal walad, mun ka bashi 'ya'ya, tamhidan, shinhudawa, Allah shimfiɗa mai arziki mai yawa. Bayan duk wannan bai gode ma ni'imar Allah ba, summa yadma'u, sannan kuma tsammani yake, yana kwaɗayin an azida, in ƙara mai, sai kai mai ƙari. To alhali ko bai zo da abin da ke kawo ƙarin ba, tun da dama abin da Allah ya ce, wa iz ta'azzana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lashadid. A lokacin da ubangijin ka ya sanarwa cewa idan kun ka gode ma ni'ima ta zan yi maku ƙari, amma in kun ka butulce ma ni'ima ta azaba ta mai tsanani ta. To shi Walidu bai gode ma ni'imar Allah ba, dan bai yi abin da Allah ya ce ba, har ma ya zo na faɗa da addinin Allah, sannan kuma yana tsammani ya ƙara masa. Allah ce kalla.
كلا إنه كان لآياتنا عنيدا. سأرهقه صعودا.
Na'am. Kalla, Allah ce a'aha, la aziduhu ala zalika, bai mai ƙari akan haka. Innahu, lalle shi, kana li ayatina anida, ya kasance mai kangarewa game da ayoyinmu na Alƙur'ani, an karanta mishi ya yi tsaurin kai bai yadda ba. To ta ya zan ƙara mishi? Allah ce sa'urhiquhu, zan kallafa masa sa'uda, wahala, ai mashaqqatan min al'azabi, wahala ta azaba. Ko kuma an ce sa'uda au jabalan min narin, duci ne na wuta, yas'adu fihi, zai hau ducin. An ce zai hau ducin wannan sa'uda din shekara 70 yana rarrahe ya kai can tsororuwa, sai ya kai can sai a buge ke shi a sake murginawa sai zuwa cikin zurfin jahannama. Haka zai zauna da'iman har abada babu yankewa. Shi ne ce summa yahwi abada, sannan ya surmuro har abada, haka za a dinga yi mashi azaba. Me yasa Allah ya yi mashi wannan tanadin azaba? Sai Allah ya ce,
إنه فكر وقدر، فقتل كيف قدر، ثم قتل كيف قدر، ثم نظر، ثم عبس وبسر، ثم أدبر واستكبر، فقال إن هذا إلا سحر يؤثر، إن هذا إلا قول البشر.
Na'am. Allah ya ce innahu, lalle shi Walid ibn al-Mughira, fakkara, ya yi tunani, fi ma yaqulu, a cikin abin da zai faɗa, fil Qur'ani, game da Qur'ani, allazi sami'ahu, wanda ya ji shi, minan nabi, daga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ya dinga tunanin me zai faɗa. An ce wannan lokacin da a suratu Fussilat ta sauka, Hamim tanzilul kitabi min Allahil azizil alim, har inda Allah ya ce ilaihil masir. To Annabi ya tsaye cikin masallaci, Walid ibn al-Mughira yana kusa gare shi yana sauraron karatunsa. Lokacin da Annabi ya fahimci Walidu na sauraron karatunsa, sai manzo Allah sake maimaita karanta ayat. To da ya karanta, manzo Allah maimaita karatun ayat, sai Walid ibn al-Mughira ya tahi, har sai da ya zo majalisar mutanensa, Banu Makhzum. Sai ya ce masu, wallahi laqad sami'tu min Muhammadin anifan kalaman. Yanzu nan ba da daɗe ba, wallahi na ji wata magana daga Muhammadu. Ma huwa min kalamil bashar. Wannan magana ba magana mutane ta ba, ba magana mutum ba ce. Wala min kalamil jinni, kuma wannan ba magana aljannu ba ce. Wa inna lahu la halawa, ya ce kuma wannan magana akwai daɗi gare ta. Wa inna alaihi la talawa, kuma lalle wannan magana tana da kyawu. Wa inna alahu la musmir, kuma sama ne ƴaƴa yake, ma'ana fa'ida gare shi. Wa inna asfalahu la mugdik, kuma ƙasansa mai bubbuga na, ma'ana alkhairi gare shi mai yawa. Wa innahu ya'lu wa la yu'la alaihi, kuma lalle wannan magana sai dai ta zama sama, amma ba a zama samanta. Shi abin da ya gaya mutanensa. Sannan ya juya ya taya ta gida ne. To dai wannan magana sai juya gida. Sai Qurayshawa sun kace saba'a wallahi Walid, sun kace wallahi Walid ya karkace, ya ba addinin uwaye. Wallahi la tasba anna Quraishin kulluhum. To tunda ko kun ga Walid ya karkace, to Qurayshawa ma gaba ɗaya karkacewa za su yi su ba addinin ga. Sai Abu Jahal ya miƙe, sai ya ce ana akfikumuhu, ku bari ni zan isa muku gare shi, ku bani da shi. Abu Jahal ya tahi ya isko Walidi cikin gida, ya zauna gehen Walidi, yana ta baƙin ciki, yana ta kuburi, yana baƙin ciki. Sai Walidi ya ce, mali araka hazinan yabna akhi, me yasa ni gane ka cikin baƙin ciki ya kai ɗan ɗan uwana? Sai ya ce, wa ma yamna'uni alla ahzan, me zai hana ni in baƙin ciki? Wa hazihi Quraishun, wannan Quraisha na yajma'una laka nafaqatan, sun tara maka ciyarwa, yu'inunaka, za su taimake ka biha da ita, ala kibari sinnika, ga shekarunka, sun ce za su baka. Wa yaz'umuna, amma suna rayawa, annaka, kai zayyanta kalamu Muhammad, ka ƙawata maganar Muhammadu. Wa annaka, kuma kai dalun ala ibni Abi Kabsha wa ibni Abi Quhafa, kai mai nuni ne ga addinin Abu Kabsha, suna ne Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da kuma Abu Quhafa, ɗan Abu Quhafa shine Sayyidina Abubakar Siddiq. Tas'al min fadli da'ami, an ce ma har kana roƙon su baka ɗan sauran abincin da ya rage nasu. Faghadibal Walid, sai Walid ya hushi. Ya ce, alam ta'lam anni min aktharihim malan wa walada? Shin baka san ni ne mahi yawan su ga dukiya ba da 'ya'ya? Wa hal shabi'a Muhammadun wa ashabuhu min at-ta'ami? Shin Muhammadin ma shi ma ya ƙoshi ma daga abincin? Fa yakunu lahum fadlun, har a ce suna sauran abincin da su bani. Sannan ya tashi tare da Abu Jahal, har sai da ya koma dawowa majalisar mutanensa. Sai ce masu, shi Walidu ɗin, sai ce masu, taz'umuna anna Muhammadan majnunun. Kuna riyantawa cewa Muhammadu mahaukaci na. Fa hal ra'aytumuhu yahtaliqu qattu? Ko kun taɓa gane shi yana makara irin ta mahaukata da ɗai? Kun taɓa gani ne? Qalu Allahumma la, sun ka ce ba mu taɓa gani yana ɗabi'un mahaukata ba. Ƙala, sai ya ce, taz'umuna annahu kahin, kuna riyawa cewa boka na. Fa hal ra'aytumuhu qattu takahhana, ko kun taɓa gani ne da ɗaya rana ya bokanci? Fa qalu Allahumma la, sun ka ce a'a, ba mu taɓa gani ya bokanci ba. Ƙala, sai ce, taz'umuna annahu sha'irun, kuna riyantawa cewa Muhammadu mawaƙi na. Fa hal ra'aytumuhu yata'ata shi'ran qattu, ko kun taɓa gani ne wata rana yana rera waƙa? Qalu Allahumma la, sun ka ce ba mu taɓa gani yayi waƙa ba. Ƙala, Walid ya ce musu, taz'umuna annahu kazzab, kuna riyawa cewa maƙaryaci na. Fa hal jarrabtum alaihi shay'an min al-kadhib, kun taɓa jarraba shi da ƙarya a rayuwa tai? Fa qalu Allahumma la, sun ka ce a'a, Muhammadu bai taɓa ƙarya ba. To bayan da sun gama wannan, wa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya kasance yusammal aminu, al-aminu ake ce masa, amintacce, qabla nubuwati, kahin ma ya zama annabi, min sidqihi, saboda gaskiya tai. Fa qala Quraish lil Walid, sai Qurayshawa sun ka ce ma Walidu, fa ma huwa? To in magana ga ta Muhammadu da yaka karantawa duk ba waƙa ba ce, ba hauka ba ce, ba bokanci ba ne, ba maƙaryaci ba ne, duk waɗanga abubuwa ba su ba ne. Fa ma huwa, to mina na shi Qur'ani?
Fatafakkara fi nafsi, to shine sai dinga tunani a cikin ransa. Wa qaddara, ya ɗora ƙaddara mi zai faɗi game da Alƙur'ani. Sun maƙala, sannan ƙarshe sai ce, in haza illa sihirin yu'sar. Ƙur'anin nan ba komai ba ne illa sihiri ne da aka ruwaito. Kun ga rashin arziki ke. Kun ga wannan ya faɗe shi ne mukabara, ya san gaskiya, amma kuma saboda rashin arziki wanda Allah ya rubuta mai sai ya zama to bai jawo ba ga gaskiya ne. Shine na Allah ke ba mu labari ya ce innahu fakkara, ya yi tunanin abin da zai faɗa game da Alƙur'ani. Wa ƙaddara, kuma ya ƙaddara fi nafsi zalika, ya ƙaddara wannan cikin ransa. Allah ce fa qutila, Allah la'ane shi. Ai lu'ina, an la'ane shi, wa uzziba, kuma ai mai azaba. Kaifa qaddar, duk yadda ya ƙaddara Qur'ani. Ala ayyi halin kana ka taqdiruhu, ta kowane hali ne ƙaddara sa ga Qur'ani ya kasance, Allah ya la'ane shi. Thumma qutila, sannan an la'ane shi, kaifa qaddar, duk yadda ya ƙaddara. Thumma nazar, sannan Walid ya duba fi wujuhi qaumi, ga huskokin mutanensa, aw fi ma yaqdahu bihi fihi, ko kuma abin da zai suka Alqur'ani ciki, ya duba. Thumma abasa, sannan ya ɗaura huska, ay qabada wajhahu, ya damƙe huskarsa, wa kalahu, ya ɗaura huskar, diqan, dan kunci, bima yaqulu, ga abin da zai faɗa. Wa basara, ya ƙara ɗaura huska, ai zada, ya ƙara fil qabdi, ga damƙe huska, wal kalu, da kuma ɗaura huska. Thumma adbara, sannan ya ba da baya, anil imani, ga imani. Wastakbara, ya girman kai, ai takabbara, ya girman kai, an ittiba'in nabi sallallahu alaihi wasallama, daga bin annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Faqala, sai ya ce, fi ma ja'a bihi, ga abin da annabi ya zo da shi, in haza, wannan abun da Muhammad ya zo da shi bai zama ba, illa sihirun, face sihiri ne, yu'sar, wanda an ka ruwaito, ay yunqalu, da an ka sharanto, an sahara, daga masu sihiri. Wannan shine rashin arzikin da cin masa. Allah ka tsare mu. In haza, wannan Alqur'ani bai zamo ba, illa qaulul bashar, face maganar mutunta. Kaga ya koma cikin abin da ya faɗa. Kama qalu, kamar da suka ce, inna ma yu'allimuhu bashar, sun ka ce wani mutum da ke karantar da annabi Alqur'ani. Na'am. Sa'uslihi.
سأصليه سقر. وما أدراك ما سقر. لا تبقي ولا تذر. لواحة للبشر. صدق الله العظيم.
Allah ya ce sa'uslihi, zan shigar da shi, ai udkhiluhu, zan shigar da shi, saqar, wuta saƙara, ita ce jahannama. Wa ma adraka, me ya sanar da kai ya Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ma saqar, menene saqar? An yi wannan tambaya ta'zimun li sha'aniha, don girmama lamarin ainihin wannan wuta. Abin da ke cikinta ya wuce abin da ake iya sifaitawa na musiba da hitina da a cikinta. La tubqi, wannan wuta ba ta wanzarwa, wato ba ta barin nama, ba ta barin jijiya, ba ta barin ƙashi balle jini. Duk halakawa take gaba ɗaya. Wala tazar, ko ba ta barin wato ƙuna. Ai shay'an, ba ta barin wani abu min lahamin wala asabin, nama ko jijiya, illa ahlakatu, ta halaka shi. Thumma ya'udu kama kana, sai ne sake koma kuma kamar yadda yake. Tunda babu mutuwa lahira. Ai mutuwa nan duniya aka yin ta. In an ta lahira shikenan, in ka samu ni'ima ka dawwama cikin ni'ima, in kuma wahala ta kuma shikenan. Lawahatun, mai ƙonewa ce, lil bashar, ga fata. Ai muhriqatun, mai ƙonewa ce, li zahiril jildi, wato ga zahirin fata. Wannan ɗaya daga cikin fasarar da aka wa aya kenan. Wasu malaman tafsiri sun ce lawahatun, ita wutan nan ta saƙar, wato jahannama, mai bayyana ce lil bashar, ga mutane. Wato suna ganin ta tun daga nesa. An ce tun kahin ta kawo ga mutane da tahiyar shekara 500, to za a ga wutar saboda girmanta. Kuma tana da ragama 70,000 waɗanda aka sa mata. Kowace ragama tana da mala'ika 70,000 da a riƙe da ita. Kuma mala'ikan nan guda, ƙarfinsa da aka nuna wanda yake da shi, idan ya ɗauki guduma ya buga, To yana kifar da sama da mutum 70,000 cikin wutar jahannama. Allah ka tsare mu ga shiga wuta. To aka ce ita wannan wuta mai bayyana ce lil bashar, ga mutane suna hangenta. Shine kamar ayata ce wa burrizatil jahimu liman yara. Aka bayyana da wutar jahim ga wanda ke gani. To ina ganin la'akari da lokaci, a nan ya kamata mu dakata. Abinda muka faɗa daidai, Allah ka ba mu ladarsa. Wanda muka yi kuskure kuma Allah ka yahe muna. Allah ka arzuta mu aiki da abinda ka sanar da mu. Kai mana ƙarshen ƙwarai. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Assalamu
alaikum.